Ya salam. Dan wa Malam Uzaifa, Allah saka da alheri, ina jinka.
Yawwa, tambaya na farko da nan ma ka faɗa tsakaninka da Allah, su waɗannan malamanmu suna son annabi ko ba su son annabi?
Su wani malamai?
Su malamanmu na sufaye da wanda ba sufaye ba.
Ah, ba wani musulmi da bai so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, subhanallah.
Yau, masha Allah, to dan Allah kana ganin waɗannan abin da suke yin suna yi ne akan ma'aiki ko kuma suna yi akan son zuciyarsu, tunda ba kuɗi da a ba su ba?
Suwa?
Su kwamitin da aka naɗa na shuran nan.
A cikin wani da baka ji magana na ce maka ko wasu sun yi saboda Allah, wasu kuma sun yi saboda wani siyasa ba, akwai an hadu ne.
Haka ne.
Ka gani, an hadu ne.
Kuma haka ne. Kuma da ake ta magana akan Mallawan ya kawo hujjoji da sauransu. To abin da nake so Mr. Fuad ka fahimta shine malaman mun nan fa ba wai ba su da hujja bane. Suna da hujjojin da za su yi amfani da shi su ma don su kada wannan mutum.
Kamar wani su kada shi ta wani hanya, ban gane ba. Ana ya kada aya da kuma hadisi na manzo Allah da inganta.
A'a, ba wai haka nake nufi ba.
To shi abin da Sheikh Lawal ya kawo kenan bana sai ka ce wa ka da shi. Wannan magana shi firgitar da ni.
Shi ne na ce ma su ma suna da nasu hujjojin, kawai ba su ga daman fitowa shi bane, amma yanzu za mu ba su shawari su fito da shi ma.
Ya salam.
Yawa, za mu ba su shawari su fito da shi kawai.
Yasa dan wa Malam Uzaifa da aka zo zaman nan da shi ya kawo ayoyi da hadisan nan, kuma kuna da shawa kun ki fitowa da shi ne.
A to ai abin da yasa ba mu fito da shi ba a lokacin, ka san an ce ba muƙabala bane. Shi yasa ba mu fito da shi ba, amma yanzu za mu fito da shi.
A ku kaga ya kamata ku fito da shi, domin ni dai gaskiya abin da yasa na ce ba ku fito da wani abin da yake zai buge nashi na kasa abin da yasa.
Sai ka faɗa.
Domin ba kan da za yi ka fito da wani ayan da zai zo ce zai karyata aya. Ka taba ji wannan? Wallahi sai dai wannan ayan nan ya zo ya gaskata aya, amma bai zai karyata aya. Shi yasa abin da Sheikh Lawal ya karanta na ayoyin nan, ba wani ayan da zaka ka kawo da zai zo karyata ayan nan. Na farko kenan. Na biyu, in ka je ka kawo wani abu wajen kuma aya in ba na manzo Allah koyarwar shi bane, shi kuma ka zo gaya. Shi yasa wannan da kace yanzu za ku fara fitowa da shi, ba ku fito da shi na madanwa ku makara.
A'a, ban makara ba ai, akwai lokaci ai.
Ku makara.
A'a, akwai sauran lokaci. To amma muka fito da shi ina ce da ai amfani da shi.
A shi yasa na ce maka kaman ni yanzu gaba abin zai ban mamaki ma kaman ka ce ma kaman ka mutum ya kawo aya sai ka ce ka za ka kawo aya da zai zo karya ta ayan shi. Burin nan kawai ne ga kaman ka taka kaya.
To dama a Mr. Fuad.
A aya
akwai wasu ayoyin da kawo ne dama.
A ina tambayan ka, aya na zo ya karya ta aya. Ya gudu. Ya gudu. Ku ga mutanen gaba son gaskiya wo. Ba su son gaskiya. Mutum ya zo da ayoyi da hadisan Rasulullah da suka inganta. Sheikh Lawal Abubakar Triumph. Sheikh aka ce kamar lokacin nan da ya zo da ayoyin na kuma kuna da naku da za ku fito da shi, amma an ce ba mukabala ba ne, shi yasa kuka ƙyale shi. To yanzu ke nake ce mishi kamar shi ya yi tunani da kyau, kana ka kawo wani aya da zai zo karyata aya, bai yi, it's impossible, bai yiwa. A ce nan ba ka kawo ayan da zai karyata aya, bai taba happen wa cikin musulunci ba. Ka ce za ka kawo aya da zai karyata aya, inda kaman ka ce abin da Sheikh Lawal ya kawo nan ba aya ba ne, wannan ma sai ka ce ai ka ce ba ka ce ya kawo aya ba, amma ka yarda ya kawo aya, sai ka ce ka kawo wani ayan da zai zo karyata nashi ayan.